ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله.
Allah ya ce wanda ya kame, Allah ya kame arziki a gare shi, falyunfiq, ya ciyar, mimma atahu Allah, ga abin da Allah ya bashi. Ya je ya fita ya yi dako, to ya samu naira 200. To 200 ya za a yi a kashe shi a Najeriya? Saboda shi bai da wadata, kuma ga matarsa tana nan kafar ta babu faso, shi kuma kafar shi da faso. Ga matan tana nan jikinta fes fes, babu wato babu menene sunan shi, wato babu nan karwa, shi kuma ga jikin shi ko nan karwa, ko kuma ga jikin shi ga ainihin wato sanyi ya taba jikin shi, ko ba ga ba ne? Ku mata ma kuna zaune, wai nan ce abin da Allah ya ba mu aljanna ce amin malam. Aljanna wallahi ba ni nake bayarwa ba. Ba mazajen ku don ko su talakawa ne, ku goge musu kafa, ku yanke musu farce, ku nan nade musu kaya, ku wanke musu kaya, wannan shine daidai. Ina irin hiramin da wannan principal ya rataye nan? To waɗansu matan wallahi ko ihrami ba sa wanke mazajen su. Wai in an tabbata ta ce ai manzon Allah na anan yake ma matansa aiki. Kai, manzon Allah yana busy yana yin, amma ba wai fa duk matan manzon Allah suna da bayi. Duk matan manzon Allah, ka matan manzon Allah ba wanda bata da baiwa. Wata mata zo da baiwarta ne. Na Khadija ita ta ba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Zaid bin Sabit ko Zaid bin Haris, wanda ya aiki Usama bin Zaid. Dan ita zo ɗanta ne, da abin bawanta ne. Ko manzon Allah na da bayi, kun sani. Saboda haka, amma duk da haka idan akwai good time, ko matan manzon Allah suna girmama manzon Allah.